Alaikum. Kamar yadda aka sani, lokaci zuwa lokaci ofishin gatan al'umma yana hitowa yin mutane bayani dangance da abin da ya shahi shari'a da ma ma'aikatar shari'a, don a samu daidaito da fahimta tsakanin wanda ake ma shari'a da kuma masu shari'a. A yau za mu magana bisa kan abin da ake ce ma kaso na wucin gadi. Mutane suna korafi, suna kuka akan cewa ma'aikatar shari'a akwai nawa, mutane suna jimawa kaso kafin a yi musu shari'a. Dangane da haka ne muka ga ya kamata mu yi bayani mi doka ta ce dangance da kason nan na wucin gadi. Mutane ya kamata su yi tambaya cewa me yasa ma ba a kai mutum kai tsaye a mishi shari'a, dole sai an tai da shi wajen shi alkali mai bincike. Yana da kyau mutane su sani cewa laihi kashi-kashi ne. Laihi ya kasu uku. Akwai laihi ƙarami wanda da Faransanci ake ce mishi contravention, akwai laihi na tsaka-tsakiya wanda ake ce ma délit, akwai laihi babba wanda shine ake ce ma crime. Dangance da crime, babban laihi kenan, doka ce ta ce duk wanda ake zargi da ya aikata da wannan laihin, dole sai an kai takardun shi wajen alkali mai bincike. Alkali ya bincike, idan ya ga akwai hujjoji masu kwari a kan shi, ya tura shi gaban shari'a a yi mishi shari'a. Idan kuma ya gani babu hujjoji masu kwari dangance da abin da ake zargin shi da shi, alkali sai ya wanke shi. Laihi na biyu shine laihi na tsaka-tsakiya. Akwai laihikan da doka ce kan kanta ta ce dole sai shi ma an gurfanar da mutum wajen alkali mai bincike ya bincike. Wannan laihin sun shahi kama abin da ake ce ma laihi na ta'addanci. Duka abin da ya shahi ta'addanci, doka ta ce dole sai an yi bincike kafin a gurfanar da mutum wajen shari'a. Abu na gaba shine laihi wanda yaro ya aikata wanda shekarun shi ba su wuce 13 ba, zuwa 13 zuwa ƙasa ga 18, ba su ida 18 ba. Doka ta ce duk laihin da yaro mai irin wannan shekarun ya aikata, ko laihi ƙarami ne ko na tsaka-tsakiya ne ko babban laihi ne, dole sai an gurfanar da shi gaban shi alkali na yara ya yi bincike. Idan ya gani akwai hujjoji kwakwara bisa kan abin da ake zargi ga yaron nan, sannan ya tura shi wajen alkalin yara kuma ya yi mishi shari'a. Mutane za su cewa kuma, to me yasa shi alkalin nan bayan binciken shi haka nan mutum na waje dole sai ya kai shi gidan kaso? Alkali mai bincike ba haka ne ba kawai ke kai mutum gidan kaso ba. Akwai wasu al'amura wanda shi alkali mai bincike yake la'akari da su kafin ya tura mutum gidan kaso ya yi kason wucin gadi. Na farko, idan mutum babu wata hanya wadda za a samu mutum lokacin da ake buƙatar shi a mashi tambayoyi, hanyar kai shi kaso ita kaɗai ce hanyar da za a same shi lokacin da ake buƙatar shi, alkali dole ya kai shi gidan kaso. Abu na biyu shine lokacin da ake ganin kamar in an bar mutum waje ba a kai shi kaso ba, zai iya takura ma wa'ansu shaidu ko kuma musu barazana don kasu ba da shaidu bisa kan abin da ya aikata, dole shi ma alkali ya kai shi gidan kaso na wucin gadi kafin ya ida binciken shi. Abu na uku shine wani lokaci alkali yana tura mutum gidan kaso saboda kariya, saboda ya kare ka, saboda idan kana waje mutum ya aikata laihi, in yana waje tana yiwuwa yan uwan wancan wanda yamma abin, misali mutum ne ya kashe wani da gangan, in alkali bai kai shi kaso bai bar shi waje, yan uwan wance ne suna iya cewa su ma su ɗauki doka kan hannunsu su kashe shi. Kenan ka gani nan wurin kai mutum gidan kaso ma kariya ce gare shi. Abu na gaba wanda mutane ya kamata su sani shine kamar lokacin da ake na wucin gadi, doka ta ba alkali dama, misali idan babban laihi ne ake zargin mutum da shi wanda ake ce ma shi crime kin, doka ta ba alkali dama ya yi binciken shi cikin wata 18. Idan wata 18 kinan sun ka kare, alkali bai da binciken shi ba, doka ta ce yana iya ya ƙara ɗaukar wata 12 don ya ida binciken shi. Dangance da laihi na tsaka tsakiya wanda da ake ce ma délit, doka ta ce alkali yana da wata 6, yana da wata 6 ya yi bincike. Idan bai ida ba cikin wata 6n nan, doka ta ce ya ƙara ɗaukar wani wata 6. Kenan wata 6 sau biyu, wata 12. Dangance da abin da ya shahi laihi mai alaka da ta'addanci wanda ake ce ma terrorism, in babban laihi ne wato crime, doka ta ce alkali yana da har shekara 4 ya yi binciken shi.
Shekara 4 zai ɗauka ya bincike. Idan kuma laihi na tsaka-tsakiya ne kuma yana da alaƙa da ta'addanci, doka ta ce alkali mai bincike yana da shekara 2 ya yi bincike. Sannan in ya tabbatar da akwai hujjoji kwakwara bisa kan mutum, bisa kan zargin da ake mishi, ya tura shi wajen shari'a. Amma yana da kyau mutane su gane cewa wannan duka wanga lokacin da aka ba da, akwai laifuka wanda in mutum ya yi su, doka bata ka'ide ta ce ga lokaci wanda ta ka'ide ma alkali ya ida binciken shi ba. Kamar wannan laifukan su ne abin da ya shahi kashin kai, mutum ya kashe wani, ko kuma mutum ya kashe mahaifin shi ko mahaifiyar shi, ko kuma me ake cewa, mutum ya sa ma wani guba, ya sa mishi guba, poison, ko kuma mutum ya yi handama, mutum ya sama da hwaɗi da kuɗin al'umma ko kuma dukiya al'umma ta ƙasa. Duka wanga laifukan wanda na zano, doka bata ka'ido lokaci ba na bincike ba. Alkali zai ta binciken shi har ya gama. Amma abin da nake so mutane su gane cewa lalle mutane suna kuka, suna cewa akwai nawa, mutane na jimawa kafin a yi musu shari'a. Yawancin lokaci wanda doka ta ba alkali mai bincike, alkalan bincike suna ƙare binciken su kafin ma wanga lokacin. Ba ni cewa ba zai ba akwai kowane alkali ya ida binciken shi cikin lokacin da doka ta bashi, amma yawancin lokaci alkali suna ida binciken su kafin wannan lokacin wanda doka ta basu. Abu na ƙarshe wanda nake so in yi bayani akan shi shine dangane da yara. Yara ƙanana waɗanda ke da shekara 13, ba su da shekara 18 ba, idan sun aikata manyan laihi, doka ta ba shi alkali na yara dama ya yi bincike cikin wata 12. Idan bai ida ba cikin watan nan 12, doka ta ce yana iya ƙara ɗaukar wajen wata 6 kuma ya ƙara yin binciken shi. Idan kuma laihi na tsaka-tsakiya ne shi yaron ya aikata, abin da ake ce ma délit da harshen Faransanci, alkali na yara mai bincike yana da wata 3 ya yi bincike ya ida. Idan bai ida ba cikin wata 3 nan, sai ya ƙara wani wata 3. Idan ya gama ya gani akwai wasu hujjoji kan yaron nan, sai ya tura shi wajen alkali na yara ya shari'a. Idan kuma babu hujjoji kwakwara akan laihin da ake zargin yaron da shi, kenan sai ya wanke shi, a sake shi. Wannan shine takaitaccen bayani da muke so mu yi dangance da kuka da mutane suke yi, suna ganin kamar akwai nawa wajen kahin a gurfanar da mutum a yi mishi shari'a. Suna ganin kamar yan uwansu suna jima ko kuma su suna jima a gidan kaso kahin a zo a yi musu shari'a, ko kuma su fahimci ba ma menene unhwanin zaman da ake yi gidan kaso kin ba. Wannan shine a taƙaice bayanin da muke so mu yi.